Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna neman tsari da mafaka da maɓuya da Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da ɗabi'unmu da halayenmu. Duk wanda Allah ya shirye shi fa babu wanda ya isa ya ɓatar da shi. Hakanan duk wanda Allah ya ɓatar ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki ta Allah ne, na Allah ne, godiya da yabawa ta Allah ce, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda muke shaida lallai shugabanmu, annabinmu, manzonmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, wanda baya son ya ga abin da zai wahalce mu, mai kwaɗayin alkhairi ne ga dukkan mumunai da al'umma, mai tausayi ne, mai rangwame ne a gare su. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da dukkan iyalansa da sahabansa da khalifofinsa masu albarka, shiryayyun nan masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da duk wanda suke bin su da kyautatawa har izuwa ga wannan rana mai girma mai zuwa, wanda dukkan mutane za su tsaya gaban mahaliccinsu tsirara, ba tufafi, hufatan ba takalma, gurlan dukkansu da loɓa, kuma za su tsaya maza da mata, ‘ya'ya da iyaye gaba ɗaya da sirkai, ga sunan tsirara huntu a gaban Allah. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu Juma'a ta yau, Juma'a ta 25 ga watan Jimada Athaniya, watan shida na kalandar Musulunci, na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1446, wanda ta yi daidai da shekarar Bature 27 ga watan 12, miladiya 2024. Taken huɗubar wannan Juma'a ita ce: ku tausaya wa waɗanda suke ƙasa, ku tausaya ma bayin Allah da suke rayuwa a nan ƙasa, domin mahaliccin da yake sama da mu ya tausaya mana. A tausaya wa na ƙasa domin na sama ya tausaya mana. Ya ku bayin Allah, ya ku mutane da mumunai, ya ku uwana musulmi masu albarka da daraja da ƙima, ina muku wasiya ku masu sauraro da ni mai magana akan wannan mimbari a wannan ɗaki na Allah, a wannan rana ta Juma'a, fiyayyen rana sama da dukkan makonni. Ina muku wasiya da kaina bi taqwallahi azza wa jalla, jin tsoron Allah da biyayya da ɗa'a, mu zamanto in an kira mu fa mu amsa, idan an umurce mu mu bi Allah mahalicci da manzansa. Wannan kiran musamman ma ga shugabannin da Allah ya damƙa musu amanar wannan ƙasan da muke rayuwa a cikinta, da duk wanda Allah ya ɗora shi akan wata amana da yake shugabantan al'umma a kanta. Kiran na wannan shugabannin wannan ƙasan, amma musamman shugabannin wannan nahiya tamu ta arewa.
Wanda sun tashi ne akan addinin Musulunci da tarbiyyar Musulunci, sun tashi ne akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi Allah ya ɗaukaka su, da shi Allah ya daraja su, da shi Allah ya ƙimanta su. Shi ne wanda Sayyidina Umar, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi, khalifan manzon Allah na biyu. Sayyidina Umar mutum ne da ya ɗanɗani rayuwar kafurci da shirka da jahiliya. Da ya karɓi musulunci, Allah ya daraja shi da musuluncin nan, sai ya furta wata kalma. Ya ce babu shakka dukkan ɗaukaka ta duniya da ta lahira tana cikin musulunci. Mu al'umma ce da muka rayu a jahiliya kan shirka da kafurci, amma babu shakka ba mu taɓa samun ɗaukaka da daraja da ƙima da izza sai da hasken musuluncin nan ya zo mana muka karɓe shi. Tarbiyyanmu na arewa tarbiyya ne na Alƙur'ani, tarbiyya ce ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zukatan mutanen arewa zukata ne da Alƙur'ani da sunna da musulunci ya tausasa su, sun bambanta da tarbiyyan waɗanda ba su da imani irin na musulunci. To wannan kiran zuwa gare su ne, kuma kiran ya zo cikin Alƙur'ani ne da hadisai. Ni mai isarwa ne. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, kira ne ga dukkan wanda Allah ya damƙa masa amanar al'umma, shugaba, gwamna, mataimakansu, ministoci, jami'an tsaro masu sa kaki, kai duk wanda Allah ya gutsura masa mutane ko 1000 ne kawai yake jagorantar shi, an ba shi amanansu, ya ɗauka wannan kira ne a gare shi. Da duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya linzamin siyasa da murɗa siyasan ƙasan nan da steering siyasan ƙasan nan yake hannunsu. Da duk wanda suke tafiyar da akalan tattalin arzikin wannan nahiyan tana hannunsu, su san cewa su da Allah ya zaɓo bisa hikimarsa da ikonsa, ya damƙa musu akalar shugabancin al'umma, wallahi tallahi ba don hikimansu ba ne, ba don dabaransu ba ne, ba don wayonsu ba ne, ba don ƙarfinsu ba ne, ba don dukiyansu ba ne, ba don su ‘ya'yan wane ba ne. Wallahi liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Allah ya haka ne domin ya jarrabe ku ya ga wane ne ya fi kyawun aiki da riƙon amana. Irin salon jagorancinku da salon shugabancinku shi ke determining gobe ƙiyamanku yadda za ta kasance. Kowa ya zauna ya duba amanar da sammai suka kasa ɗaukanta da ƙasai da duwatsu ku kuka ɗauka. Kowa ya zauna ya duba. Feluwanka a wannan amanar shine feluwanka na ƙiyamarka da asaranta. Domin ba za ka je da mota ba, ba za ka je da odile ba, ba za ka je da jami'an tsaronka ba, ba za ka je da dukiyoyinka ba. A'a, inda za ka waje ne da la yanfa'u malun wala banun Waje ne da dukiya da ‘ya'ya ba su amfani wallahi, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da lafiyar zuciya, sounded heart, wanda ya yi dakon amana kuma ya isar da shi kamar yadda Allah ya ci. Amma Annabi sallallahu alaihi ya ce amana ce bala'i ne, kuka ne, asara ne, wayyo ni yasu ne gobe kiyama. Saboda haka duk up and down in mutum, duk kai kawon shi da shige da ficen shi, sai Allah ya sa da mutuwa ita ce ƙarshen lamari. Mutuwa ita ce ƙarshen lamari. Saboda haka Allah ya ce, ni Allah na halicci ɗan Adam min sulalatin min tin, na halicce shi da yumɓun ƙasa. Sulalatun min tin wani irin ƙasa ne, ɗan taɓo ne da ake samo shi a fadama. Za ka ji shi yana ɗan wari-wari haka na ruwan fadama, kamar kwata-kwata haka za ka ji ruwan. Don Allah ya nuna maka asalinka, kai ba kowa ba ne, ya nuna maka ba da gold ya yi ka ba, balle ka ce kafi wani, ba da zinari ya yi ka ba, ballantana ka ce ya kafi wani. Min sulalatin min tin, irin wannan taɓon na lambu mai wari-wari. Allah ce sai muka mai da shi ya zamanto nutfatan, ruwan mani, gashi nan kaman majina, kaman kaki in ka gan shi. Allah ce sai muka sanya shi fi ƙararin makin, a wata ma'ajiya na kariya, shine mahaifan mace. Nan Allah ya ajiye mutum, ya sanya shi a mahaifa, ya lulluɓe mahaifan nan da ciki da fata da menen duka ya kare shi, tamkar oven na ƙyanƙyashe ‘yan tsaki, bayan da iska, ƙura da menene za ta dame shi. Muka juya wannan manin ya koma gudan jini, muka mai da jinin nan tsoka, muka mai da tsokan nan gaba ɗaya, in ji Allah, ƙasusuwa, skeleton. Sannan Allah ya ce ko muka zo muka lulluɓe waɗannan ƙasusuwan don a ganka da kyau, don a ganka da kyau. Da yanzu a ce kana tafiya ka gamu da tsantsan ƙwarangwal na ɗan adam, ƙasusuwa, skeleton, babu wanda zai kai ka ihu da gudu da neman gudunmawa. Amma da za ka yi tafiya ka gamu da mutum a yanda yake an lulluɓe shi da ido da tsoka da komai, ba ka tsoron komai. To Allah ce sai na maka wannan gatan, sai na fidda kai a irin yanda nake so, in ji Allah. Na fidda wanda na ga dama a mace, na fidda wanda na ga dama a namiji, na fidda wanda na ga dama baƙi, wani ja, wani dogo, wani gajere, ga su ga kunan. Allah ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kai, tsarki ya tabbata ga wannan Allahn da ya kyautata wannan halitta ta ɗan adam. Ku duba, Allah ce na kyautata halittan, na ƙawata ta, na yi ka mutum, na fifita ka sama da dukkan nau'in halittun da na yi. Ɗan adam ne ya fi kyau. Mafiya yawa 99.5% duka in ka duba halittan ɗan adam ita tafi kyau. Ya fi kyau, ya fi aljani kyau. A kawo ɗan adam ya yi kwalliya ya zauna a kujera, ka kawo jaki kusa da shi, sai ka kori jaki kusa da shi. Ka kawo kare, ka kawo saniya, ka kawo alade, ka kawo doki, duk halittan da ka kawo sai ka ga ɗan adam ya yi defeating ɗinta, ya fi ta kyau. Walaƙad karramna bani Adam, mun karrama ɗan adam. Duk abin da ka gani a duniyan na Allah halicce shi ne don ya yi wa ɗan adam hidima, don ya yi wa ɗan adam hidima galiban. To Allah ya ce Summa innakum ba'da zalika mayyitun. Wannan kyau naku wata rana zai koma kabari, kun mutu ba motsi, baka da kyan gani. Matanka da take mutuwan sonka ita ce za ta fara zagaya ta ce an yi rasuwa a zo a fidda. Ba za su taɓa so su ga gawanka ta kwana 2 a gidan ba, ko iyayenka ne. Babu wanda zai kai su tashin hankali irin ka mutu a barka a gidan har kai kwana 2. Babu wanda zai kai matanka tashin hankali in ka mutu ba a fidda kai ba har kai kwana 2 a gidan. Babu wanda zai kai ‘ya'yanka tashin hankali a ce ga mahaifinsu ya mutu ya wuni ya kwana ba a fidda gawar ba. Duk yanda yake son ka ya fi kowa son ya ga an fidda kai, an kai ka jana'iza, an kai ka makabarta, kuma can bayan gari ya san za a kai ka inda babu mutane. Kuma inda za a kai ka na ya san ƙasa za a tona a binne ka, kuma ya san babu tiles, ba za a sa tiles ba. In za a sa tiles ma ba zai yadda ba, ya ce wannan ya saba wa musulunci. Ba za a sa siminti ba don ya san ya saba siminti. A sa tukwane, a fasa tukunya a sa, ce eh. A sassaro itace da ganyen bishiya a sa, zai ce eh. Ba za a sa zinc ba, ya ce a'a, ya saba musulunci. Ya san can za a kai ka. Duk yanda kake son shi yake son ka, in ya mutu baka son ya yi minti 30 a gidanka. Ya fi kowa damuwa. Salamu alaikum, ya ka sai masu wane an yi rasuwa fa, akwai jana'iza, don Allah a nemo masu wanka, don Allah wane fa ya har yanzu ba wanda ya zo fa, wane yana kwance, gawar shi tana kwance. Duk mai son ka ya kosa a fidda kai, musamman matanka da ƴaƴanka da iyayenka. In kuma iyayenka ne, ƴaƴan sun kosa a fidda shi. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Sannan at the end za ku mutu, in ji Allah, duk kyawun nan ya tafi. Wallahi mutum ya kwana 2 a gida ba a binne shi ba, warin shi sai ya gume gidan gaba ɗaya. Wari da ɗoyi. Subhanallah. Allah ce bayan kun mutu ɗin an sa ku a kabari ba a gama ba fa, thumma innakum yawmal qiyamati tub'asun. Sannan ranar tashin kiyama za a tada ku for accountability. Ku ba da sakamakon abin da kuka yi. Ku ba da sakamako, dole ne, dole a ba da sakamako. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ya ku wanda Allah ya damƙa musu amanan al'umma, wanda Allah ya ba ku ragaman jagorancin al'umma gaba ɗaya, babu shakka Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu bisa hikiman ya ajiye mu a wannan ƙasa tamu mai albarka, Najeriya. A Najeriya ya ware waɗannan ce ga mazauninku arewa, waɗancan ga mazauninku kudu, waɗannan ga mazauninku kowa. Ya sanya mu ƙaba'ila, ƙabilu daban-daban, wa shu'uban, da jama'u daban-daban, yare daban-daban, harshe daban-daban. Ya ce lita'arafu, don ku san juna. Amma inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku daraja da matsayi a wajen Allah wanda ya fi tsoron Allah a zuciya. Shi yasa tsoron Allah ne zai fidda mutum gobe kiyama. Wannan ƙasa tamu mai albarka da Allah ya halicce mu ya ajiye mu a kai, tun ma ba mu san ma za a halicce mu ba, Allah sai ya jibge mana arziki a ƙarƙashin ƙasan. Kai ne aka sa ka ɗaki, sai aka buɗe duro aka sa maka dukiyan da za ka riƙa ci kana sha kana bawa kowa. Allah ya jibge mana ma'adinai a ƙarƙashin ƙasan, wanda Allah ya ba su jagora su tona kawai su ba ma wannan, su ba ma wannan, ga naku, ga naku, ga naku, nau'i daban-daban. Babu wani wanda ya fi a wajen waɗannan ma'adinan ko dukiya, babu. Kowa ne ya zo ya tarar da su, Allah ne ya halicce su ya sanya su a ƙarƙashin ƙasa.
Sai ba mu waɗansu amana da jagoranci, a riƙa fidda shi, a riƙa fidda shi, a raba shi bisa ƙa'ida, ba a bar kowa ya tona ma'adinai ba. Da aka sanya shi a hannun waɗansu shugabanni domin a samu tsari da daidaito. Kaman abu ne ka kawo buhun shinkafa ka ajiye, ka ce jama'a gashi kowa ya ɗiba, wani ba zai samu ba. Amma idan aka sa jagora, kowa ya zo ya ɗebi mudu ɗaya ya sanya musu, sai kaga ya wadace su. Amma wani sai ya yi haɗama, ya yi handama, in ka ce mutane su raba, ka sake kawai a yi wa ruwaso, wani ba zai samu ba. Saboda haka ya Allah, abin da yake buƙata a raba, mai buƙata a bashi, mai damuwa a cire masa damuwa. Amma ya ‘yan uwana musulmi, galiban al'umma an nesantar da su daga wannan alheri, an nesantar da su daga waɗannan abubuwa da Allah ya damƙa ya ajiye su. Al'umma na mutuwa cikin yunwa, ba abinci. Wasu na mutuwa da rashin lafiya, ba magani, babu halin zuwa asibiti. Al'umma ana kakkashe su, babu kwanciyar hankali, babu tsaro. Garuruwa a ƙauyuka galiban sun zamanto kufai, sun zamanto kufai. Wani sa'i in ka zo wuce inda da ka sani, sai dai ka ga alaman gini da ciyawa ta rufe. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, ta ya za a yi al'umma suna mutuwa da yunwa, suna mutuwa da dalilin rashin lafiya, suna mutuwa ba tsaro, suna kishi ba ruwa? Mage wannan an ba kare wannan an shayar da shi ruwa ya shiga aljanna saboda tausayi da rahama. Abubuwa ƙanana na masurufi sun yanke wa al'umma. ‘Yan uwana musulmi, a ji tsoron Allah. Ta ya za a yi a yi alkawari da ba a cika shi? Ta ya za a yi a faɗi abin da ba a aiwatarwa? Ta ya za a yi waɗansu suna tara abin da ba za su iya cinyewa ba a rayuwarsu, alhalin ga wanda suka cancanta suke buƙata bai isa hannunsu ba? Ta hanyar wannan tsarin na dimokuraɗiyya da ya zo, wanda baya ƙara wa ƙasa sai gaba da rarraba kan al'umma da hasada da ƙiyayya. Wa da ƙane ba sa magana, gida da gida ba sa magana, al'umma da suke jiki ɗaya ba sa shiri. Kaman annabi da kafiri, wani in ya ga wani, wai siyasa ne ana dimokuraɗ ita ta raba. ‘Yan uwana musulmi, sai baƙin talauci, baƙin talauci bayan da ana cikin wadata, sai rashin tsaro bayan da ana cikin tsaro, sai tulin jahilci bayan da ana da ilimi. Mutum ya damƙe abin da zai iso hannun ɗalibai ba kyautatawa, ya damƙe shi a rasa shi, ina ya shiga, ina ya shiga, shuru. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, wane ne zai ɗauki nauyin duk waɗannan abubuwan gobe ƙiyama? Ga masu rauni, abin tausayi, wanda duka hanyoyin rahama da tausayi da alkhairi da luɗufi sun yanke, ba mafaka, ba maɓuya sai wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wai jama'a, ba a imani da ranan hisabi? Ranan hisabi. Mutum shekara 2 ko shekara 4 zai yi, a ce EFCC ta gayyace shi za a bincike shi, kaga mutum rayuwarsa ta canja, kaga mutum ya fita kamanninsa, kaga mutum ya zo yana ɗingishi, ko ya zo akan keken guragu, ko ya zo akan crutches.
Ɗan adam ne ɗan uwan shi ɗan adam shi ne ya kira shi. Kaga mutum yana kuka, ɗan adam ɗan uwan shi ne ya kira shi. To ta ya za a yi me mutum zai yi ran da zai tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala? Manzo Allah ya ce babu tafinta tsakanin mutum da mahaliccinsa a gobe kiyama. Zai tsaya gaban Allah inda zai duba gaba ya ga wutan jahannama ne, baya wutan jahannama ne, hagu abin da ya aikata, dama abin da ya aikata, kuma daga ran da mutum ya balaga ne za a bincika. Wallahi ko mata biyu kake da su da yara biyar, wallahi a ce duk komai nasu kai za a bincika a gobe kiyama, wallahi ya ishe ka aiki da bala'i da hisabi. Ballantana a ce mutum miliyan 5 ko 10 ko 100 kai ka shugabanta, komai nasu yana hannunka. Shi sa manzo Allah ya ce al'amari na fauhai wanda ya ɗauke shi da amana ya isar da shi da amana.